Masu sauraron mu, barka da safiya, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta gargaɗi ƙungiyar ƙwadago a Najeriya, wato ta NLC, a kan zanga-zangar da ta shirya yi a ƙasar. Tirƙashi. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto, domin ku ji gargaɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa wannan ƙungiyar ƙwadago a kan zanga-zangar da za su gudanar a ranar 27 da kuma 28 ga wannan wata da muke ciki. Masu sauraron mu, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da hakan ne za ka ci gaba da samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Gwamnatin Najeriya ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wato NLC, da ta jingine zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar a ranakun 27 da kuma 28 ga wannan wata kan tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. Ministan Shari'a na Najeriya, Lateef Fagbemi SAN, ne ya bayyana gargaɗin cikin wata wasiƙa da ya aike wa lauyan ƙungiyar ƙwadagon, wato Femi Falana, a ranar Juma'a. Ministan ya ce gwamnati tana ƙoƙarin kammala duka batutuwan da ta cimma da ƙungiyar, kuma abin da ya kamata shi ne ƙungiyar ta NLC ta tuntuɓi gwamnati don tabbatar da aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma, musamman a ɓangarorin da matsalolin suka yi katutu. Ya ƙara da cewa zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya gudanarwa ta ci karo da umarnin da kotun da ke hukunta laifukan da suka shafi gwamnati da ƙungiyar ƙwadago. Ministan ya ce ƙungiyar ta shirya gudanar da zanga-zangar ne saboda zargin gwamnati ta kasa aiwatar da batutuwa ta cimma da ƙungiyar ƙwadagon a ranar 2 ga watan Oktoban bara. A cikin wasiƙar, ministan ya buƙaci lauyan ƙungiyar ya baiwa ƙungiyar shawarar dakatar da zanga-zangar, wanda ya ce za ta iya dakatar da ayyukan gwamnati da kuma barazana ga lafiya da kuma zaman lafiya. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice gargaɗin da wato gwamnatin Najeriya ta yi wa wannan ƙungiya ta ƙwadago a ƙasar domin ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a ranar 27 da kuma 28 ga wannan wata da muke ciki. Mu dai burinmu da fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya da tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu da faruwar dukkanin wani sharri da abin ƙi. Muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta kawo ƙarshen irin wahalhalun da ake ci gaba da fama da shi a Najeriya, kama daga tsadar kayan masarufi da kuma wato tashin farashin dalar Amurka, wanda kuma wato karyewar darajar naira, wanda hakan ya sa al'ummar Najeriya suka shiga cikin mawuyacin hali. Wasu ma ba sa samun damar cin abinci sau biyu wato a rana, yayin da wasu ma suka bayyana cewa sau ɗaya ma yana yi musu wahala. Da haka muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta tashi tsaye wajen ganin cewa ta taimaki talakawa, sannan ta kawo ƙarshen wannan wahalhalu da ake ci gaba da fama da shi a ƙasar, wanda dama shi ne dalilin da ya sa wannan ƙungiya ta ƙwadago ta bayyana cewa za ta tsunduma a yajin aiki. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu da dukkanin wata barazana da abin ƙi. Muna godiya gare ku da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.